الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 8 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 30 cif ga watan 8 shekara ta 1998 miladiya, dan cin gaba da karatun Kitabut Tauhid. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata muna cikin babu ma ja'a anna ba'd hadhihi al-ummati ta'budu al-awthan, babun da yake maganar cewa wani sashi na wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za su bautata ma gumaka. Karkashin wannan babi mun karanta ayan farko, alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitabi, har zuwa ƙarshe, da aya ta biyu, qul hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, zuwa ƙarshe, da aya ta uku, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Sannan muka karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwa al-quzzati bil quzza hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Qalu ya rasul Allah, al-yahuda wan nasara? Qala faman? Akhrajahu. Wato hadisin Bukhari da Muslim. Wa li Muslimin an Thawban radiyallahu anhu, hadisin da za mu tashi yau kenan. ولمسلم عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله زوالي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها. ولمسلم an karɓo hadisi wato a cikin Sahihi Muslim an Saubana, daga Sauban maula Rasulullahi kenan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da mun Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah zawali al-ard, Ubangiji ta'ala ya taro mun kasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga mahudar ranarta da mafaɗar ranarta. Haka aka tarawa annabi duniya, yaga ƙarshen gabas, yaga ƙarshen yamma. Tun daga Madina idan yayi yamma har ƙarshen yamma, tun daga Madina idan yayi gabas har ƙarshen gabas, Allah ya taro masa ya gani. Zawaliyal arda, Allah ya taro mun ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga mahudar rana da mafaɗarta. To sai malamai suka yi magana guda biyu kan fassara wannan kalma ta zawaliyal arda. Waɗansu malaman suka ce Allah ya kusanto masa nesa ne ta dawo kusa, har ya ga ƙarshen gabas, ya ga ƙarshen yamma. Wannan maganan farko kenan. Magana ta biyu, waɗansu malamai suka ce Ubangiji ya ƙarfafa ganinsa ne ta yadda a inda yake daga Madina in ya kalli yamma zai kallo har ƙarshen yamma, in ya kalli gabas zai kallo har ƙarshen gabas. To cikin waɗannan maganganun guda biyu wacce za ta fi kenan? Ta farko wadda aka tattaro ƙasa gaba ɗaya, ko wadda aka ƙarfafa idansa? Su waɗanda suka faɗi ta biyu suka ce idan kun ce an tattaro ƙasa, ma'ana an kusanto ta, to ya za a yi da gulabe da gidajen mutane da gonaki da menene, duk ba girgiza da su ba? An fahimta ko? To amma dai abin da malaman tauhidi suke cewa a wannan babi, sukan ce Allah ya kusanto wa annabi nesa kusa, ta wace hanya bai yi bayani ba, kaifiyar Allah ne ya sani. Mu ne dole mu yi imani lalle an kusanto masa, ya ga gabas, ya ga yamma, ƙarshen gabas da ƙarshen yamma. Amma kaifiya din ta wace hanya ce? A duniyar mu idan aka ce a jawo ƙasa a kusanto ta, kila gulabe za su samu tangarɗa, gidajen mutane za su ruluce. Wannan a yadda muke gani kenan. Amma a cikin abin da ya shafi gaibiyat, sai dai musallama mu barwa Allah al'amarinsa. Kamar yadda muka sha karanta hadisin da annabi ke cewa duk inda mutum yake yayi wa annabi salati ko ya masa sallama, Allah zai isar masa. To ta wata hanya ake isar masa? Tare da cewa adadin masu salatin dubbai ne, kai miliyoyi ne, amma Allah zai isar wa manzon sallallahu alaihi wasallam cewa wane yayi, wane ma yayi, wane ma yayi, da wanda yake Kano da wanda yake Kaduna da wanda yake Maiduguri da wanda yake Bauchi, Sokoto, ko ina mutum yake, inda yawa annabi salati Allah zai isar masa. Ta wace hanya Allah ne ya sani. To wannan khususiyar annabi kenan. Allah ya taro masa gabas da yamma ya gani, amma bai ce kudu da arewa ba kuma. An fahimta ko? Da haka sai a tsaya inda nassi ya tsaya kenan. Wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuwiya li minha. Wa inna ummati, lalle al'ummata, sayablugu mulkuha, mulkinta zai isa ma zuwiya li minha, ya zuwa inda aka taro mun ɗin nan. Wato sai musulmai sun mallaki ƙarshen gabas, sai sun mallaki ƙarshen yamma. Wannan kuma ta tabbata lokacin halifancin Umar dan Khattab, kafin a je ko ina. To kaga kenan da annabi ce wa inna ummati, lalle al'ummata, wata al'ummar kenan, ummatul da'wa ko ummatul ijaba? Ummatul ijaba. Al'ummar da suka ansa kirana, mulkin su sai ya kai iyakacin inda aka nuna min ɗin nan na mahudar rana da mafadarta. Da haka idan kai gabas, wato aka kare daular Farisawa, idan kai yamma aka kare daular Romawa. Gabas da yamma ko ina, kudu da arewa, gabas da yamma dai gaba ɗaya an tara wa mulkin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tara mulkin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga can gaba ɗaya. Hakan ya tabbata a lokacin halifancin Umar dan Khattab. Wa u'titul kanzaini, an bani taska biyu, al-ahmara wal abyada, farar taska da kuma ja. Mai tace taska ja? Zinari. Mai tace fara? Azurfa. Alkanzaini, taska biyu, al-ahmar wal abyad, farar taska da jar taska. Annabi ce an bani, ma'ana an karya daular Farisawa ma'abuta azurfa, su ne alkanzul abyad. An karya daular Rumawa ma'abuta zinari, su ne alkanzul ahmar. To da annabi ce utitu, an bani, shi aka ba ko an baiwa al'ummarsa ne? An baiwa al'ummarsa, tunda ba a lokacin rayuwar annabi ba ne ba aka buɗe Farisa da Rum, a lokacin halifancin Umar dan Khattab ne aka buɗe Farisa da Rum. Hulan mulkin da Kisra ke takama da ita, haka aka kawo ta gaban Umar dan Khattab aka ajiye, aka ce ga ganima. Kayansa na azurfa da gwalagwalai da yake amfani da su, haka aka ajiye su gaban Umar dan Khattab aka ce ga ganima an kawo. Lokacin musulmai sun yi aiki ƙwarai da gaske, har sai da ya kasance kalimatul lahi al-ulya wa kalimatul ladzina kafaru sufla. To kenan abin da aka baiwa al'ummar annabi kamar shi aka baiwa, tunda mu ɗin nan da muka biyo baya waɗanda suka riƙe gaskiya a cikin annabi na alfahari da mu. To amma da aka ce alkanzain al-ahmar wal abyad, ko muka fasara al-ahmar shine zinari wal abyad shine azurfa, wato su Farisawa mafi rinjayen dukiyarsu azurfa ce. Wannan baya hana ya kasance suna da zinari, sai dai azurfa su tafi yawa. Kamar yadda su Rumawa mafi rinjayen dukiyarsu a lokacin zinari ce, wannan baya hana ya kasance suna da azurfa, sai dai zinariyarsu tafi yawa. Kun fahimta wannan ko? Wa inni sa'altu rabbi li ummati, annabi ce na roƙi Ubangiji na dangane da al'ummata, na roƙa musu Ubangiji Allah yuhlikaha bi sanatin, kar ya halakar da su da fari. Sana shine fari, ana jam'in sa as-sinin. Allah ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqasin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Mun riki dangin gidan fir'auna ko mabiya fir'auna bis-sinina da yawan fari. Haka kuma annabi ya addu'a ga Qurayshawa ya ce Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sini Yusuf. Ya Allah jarrabe su da shekaru 7 masu fari da kamfan ruwan sama irin waɗanda aka jarrabi mutanen Annabi Yusuf a lokacinsa. An gane ko? To Allah ya roƙa wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa wa al'ummarsa cewa Allah yuhlikaha bi sana, kar Allah ya halakar da al'ummar Annabi Muhammad musulmi kenan bi sanatin da fari, bi amma gaba ɗayan su, kar halakar da su da fari. Allah ya karɓi wannan addu'a. Ba yanda za a ce ga wata shekara gaba ɗaya dukkan garurukan musulmi fari ya mamaye su. Baya hana dai a yi fari a wata ƙasar ta musulmi, a wata shekara kuma, a wata ƙasar kuma a wannan shekarar ya zanto su sun samu amfani sama da kowace shekara ma a tarihin noman su. Amma a haɗe mu gaba ɗaya da fari, a'a, annabi ya roƙa mana, Allah kuma ya karɓa. Na biyu, wa Allah yusallita alaihim aduwan min siwa anfusihim.
Haka na roƙa wa al'ummata kar Allah ya ɗora musu aduwan abokin adawa min siwa anfusihim, wanda ba ɗan cikin su ba, kamar a ɗora Yahudawa akan mu ko Nasara akan mu, abokanan adawa wanda suke daga wajen musulunci. Fayastabiha baydatahum, irin wanda zai zo ya halarta wato ƙasar su. Asalin lafazin bayda ana amfani da shi ko dai zanto saha shine farfajiyar ƙasa, ko ya zanto bayda shine ma yahuzuhul mar'u, abin da mutum ya mallaka na gonaki da gidaje, ko ya zanto bayda wata hula ta kwano ta ƙarfe da mutanen da suke sawa don saboda fita yaƙi. To idan aka ce istahallal aduwwu baydata fulan, wato abokin adawa ya halatta bayda din wane, to ana nufin ya ci nasara akan sa kenan. Domin cin nasara akan ka ne zai sa ya fasa hular kwananka, cin nasara akan ka ne zai sa ya ƙwace gonarka, cin nasara akan ka ne zai sa ya ƙwace garinka. To annabi ya roƙawa al'ummarsa, ya roƙa mana Allah yusallita alaihim, kar Allah ya ɗora abokin aduwan abokin adawa min siwa anfusihim, wanda ba dan cikin al'ummar ba, fa yastabihu baydatahum, wanda zai halatta baydatun mu, wato ya halatta garurukan mu da gidajen mu, ya ribanta ma a matsayin ganima. An fahimta ko? To wannan ita kuma addu'ar an karɓa ko ba karɓa ba? Bayani dai zai biyo baya. Wa inna rabbi qala ya Muhammad, lalle Ubangiji na sai ce ya kai Muhammad, inni idza qadaytu qada'an fala yuraddu, lalle ni idan nazartar da kaddara fala yuraddu, ba a mayar da abin baya, ba a mayar da hannun agogo baya kan abin da nazartar na ce haka za a yi. To alqada iri biyu ne, akwai alqada'ul kauni, akwai alqada'ul shar'i. Alqada'ul kauni abin da Allah ya kaddara duniya ta gudana akai, na haihuwar wani rana kaza ga watan kaza, ko mutuwar wani rana kaza ga watan kaza, ɗarewa karagar mulki ga wani rana kaza ga watan kaza, saukar wani daga karagar mulki rana kaza ga watan kaza, saukar ruwan sama lokaci kaza, ko samun fari lokaci kaza da sauransu. Wannan shine alqada'ul kauni, yadda Ubangiji ya kaddara duniya ta gudana akai. Akwai kuma alqada'u shar'i. Alqada'u shar'i abin da Allah ya so mu yi a shari'ance, ya kaddara mana mu yi sallah biyar a yini, ya kaddara mana mu yi azumin Ramadana, ya kaddara mana haji ga mai iko, ya kaddara mana kyautata ma iyaye ta fuskar shari'a. To kaga qada'i ya zama kashi nawa kenan? To sai Allah ya ce inni idza qadaytu qada'an fala yuraddu, in nazartar da qada'i ba yadda za a mayar da shi baya. Wanne yake nufi? Na farko ko na biyu? Qada'u shar'i ne ba za a mayar da shi baya ba? Ai Allah ya ce ayi sallah, dukan mu muke sallah. Allah ya ce a fitar da zakka, dukan mu muke fitarwa. Allah ya ce wala taqrabu zina, dukan mu ne muke nisanta ta. Allah ya ce wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. Yanzu wannan Allah ya kaddara kar ayi zina ta fuskar shari'arsa, ya kaddara kar ayi sata, ya kaddara kar ayi zalunci, amma duka ake yi? Ashe ba wannan yake nufi ba. Alqada'u wanda yake la yuraddu shine me? Alqada'ul kauni. Amma alqada'u shar'i ko wannan yurad, li'anna almu'minina yaqbalunahu wa ghayr almu'minin la yaqbalunahu. Mummune suna karɓan wannan abin da Allah ya kaddara ta fuskar shari'a, wanda ba mummune ba kuma su mayar da hannun agogo baya su ki bin umarnin Allah, su ki bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan qada'i guda biyu, duk abin da Allah ya zartas ko ta fuskar shari'a ko ta fuskar kaddara, dukkansa dai gaskiya ne, adalci ne. Dan Allah ce wallahu yaqdi bil haqqi wallazina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay inna Allaha huwa as-sami'ul basir. Wallahu yaqdi bil haqqi, Ubangiji ta'ala yana yin qada'i, yana kaddara da me? Sai ka ce adalci. Domin duk lokacin da aka kawo maganin alqada a jerin gwanan hukunci, to idan aka ce alhaqqu ya zama ma'anarsa adalci kenan. Wallahu yaqdi bil haqqi, Allah yana zartar da abu ta fuskar adalci. Idan ya zarta saukar wani daga mulki ba zalunci ba ne ba, adalci ne. Idan ya kaddara hawan wani ko ba zalunci ba ne kuma adalci ne. Sai dai hikimomin kila su bayyana ga sauran mutane, kila su bayyana ga waɗansu, kila ba za su bayyana ba ga kowa. Amma duk abin da Allah ya zarta lalle akwai hikima a ciki kuma akwai adalci a ciki. Yaqdi bil haqq ya zama al-qada'u al-kauni wal qada'u shar'i.
Amma yadda ayoyin Qur'ani ke fassara alqada'ul kauni, za ga kowace in ka lura da jerin gwanon za ka gane wannan alqada'ul kauni ne, in ka lura da jerin gwanon wannan za ka ga wannan kuma alqada'ul shar'i ne. Da Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Wani irin qada'i ne nan? Alqada'ul shar'i. Wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna uluwan kabira. Wannan qada'i ne nan? Alqada'ul kauni. Domin Allah baya kaddara fasadi ta fuskar shari'a. Ya ce wa qadana ila bani isra'ila fil kitabi, me za ku yi? Za su yi gyara, la tufsidunna fil ardi, hasu bi za su yi fasadi a cikin kasa, wa la ta'alunna uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. In hasantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. A taƙaice dai alqada'u dai iri biyu ne, akwai alqada'ul kauni, akwai alqada'u ash-shar'i. Ubangiji ya ce inni idza qadaytu qada'an fala yuraddu, lalle in nazartar da wani qada'i, nazartar da wata kaddara, la yuraddu, ba a mayar da hannun a baya, ba a mayar da abin baya. Wanne kenan? Alqada'ul kauni, ba qada'u shar'i yake nufi ba. An fahimta ko? To dan haka kaga bayi sukan yi taurin kai, alqada'u shar'i su ki karɓa. To amma idan alqada'ul kauni ya zo ba su isa su yi taurin kai ba. Allah ya zarta haka abin zai faru, ba wanda ya sai hana shi faruwa. Amma da Ubangiji ce aminu suka kin imani, ku yi sallah suka kin sallah, ku yi zakka ku yi imani da manzon Allah duk suka ki. Ka ta hanyar qara'u shar'i Allah ke musu magana alqada'u shar'i, amma sun kibi ko? Haka Fir'auna aka yi masa umarni imani da Annabi Musa, ta fuskar qada'u shar'i ya ki yarda. To da Allah ya kawo masa qada'ul kauni yayi. Qada'ul kauni shine koramar da jiya yake alfahari da ita, ita ce kuma aka halakar da shi da ita. ونادى فرعون يا قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي. Yace mulkin Misr ba hannuna yake ba, koramun gaba ɗaya da gulaban da fadamun da kogunan ƙarƙashin gudanarwa yake, ƙarƙashin gudanarwa ta. Afala tubsirun, ba kwa gani? Haka ya ce da mutane. To kaga wannan koramar da yake alfahari da ita, ita ce kuma aka halakar da shi da ita. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Bayan lokaci ya wuce, kaga ya ke da qada'u shar'i, qada'ul kauni ya zo ya tilasta shi. Inni idza qadaytu qada'an fala yuraddu. Duk abin da Allah ya zartar na cewa zai faru ba wanda sai ce ba zai faru ba. Wa inni a'taituka li ummatika, sai Allah ya ce lalle na baka ga al'ummarka Allah uhlikahum bi sanatin bi amma. Addu'a farko kenan, ba zan halakar da su da fari ba gaba ɗayan su. Sai dai wannan baya hana ayi fari a wani sashi na garin musulmai, amma dai ba za a game dukan garurukan musulmai da fari ba, dan Allah ya riga ya anshi addu'ar Annabi Muhammad ta wannan ɓangare. Wa alla usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim, haka ba zan ɗora abokin adawa a kansu ba min siwa anfusihim, wanda yake wajen su baya cikin su, fayastabiha baydatahum, ya zo ya ci galaba a kansu gaba ɗaya. Walau ijtama alaihim man bi aqtariha, ko da duk wanda ke ban kasa za su yi taron dagi akan musulmai ba za su iya ba. Gaba ɗayan mu a ce kafiran duniya kuma gaba ɗayan su taru akan mu gaba ɗaya, ba za su iya cin galaba akan mu ba gaba ɗaya. Sai dai sa iya mulkushe musulmai a wani ɓangare na duniya, su mulkushe musulmai a wani ɓangare na duniya, wani ɓangaren kuma musulunci na nan da karfinsa da kurjininsa, babu yadda za su iya. Addu'a farko Allah ya bar babu sharadi, wannan ta biyu fa da sharadi. Gashi nan ya ce ba inda za a ɗora musu abokin adawa wanda zai zo ya mallake su, walau istama alaihim man bi aqtariha, ko da duk wanda ke ban kasa ya taru akan musulmi, hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dha, har sai in sashin su ya kasance yana halakar da sashi, wa yasbi ba'dhum ba'dha, har sai sashin su yana mayar da sashi a matsayin bayi ya ribance su. To in wannan ta faru, to sai in ɗora kuma kafirai akan ku kenan. Amma in wannan bata faru ba, Allah ba zai ɗora kafirai akan mu ba. To wannan kuma ta riga ta faru, babu yadda za a yi kenan. Yayin da duk ya kasance sashin musulmai za su yaƙi sashi, Sashi zai riƙa kashe sashi, to kafirai kuma za su ci nasara a kanmu. Amma idan sashin mu ya kaunaci sashi, sashin mu ya kiyaye dukiyar sashi, ya kiyaye mutuncin sashi, sashin mu ya kare dukiyoyin sashi, da aka ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, sai muka ji sashin mu baya cin dukiyar sashi, ba zubar da jinin sashi, to kafirai ba za su iya cin galaba akan mu ba. Duk da abin da suka mallaka na nukiliya da makaman kare dangi ba za su iya ba. Makamin a hannun wa yake? A hannun Ubangiji ta yake. Su suka yi makamin, amma yanzu suna jin tsoron makamin da kansu. Kullun taro ake a kayyade yaɗuwar makaman nukiliya, a kayyade yaɗuwar makaman da waye yi. In suna takamar yawa sai Ubangiji bi musu ta inda ba sa tsammani. Ka duba yadda aka rinka jarrabar Amerikawa da wutar daji, gobara fa. Yan kwana-kwana daga sama daga ƙasa, daga sama a rinka jeho chemicals waɗanda a riƙa fesowa don wutar ta mutu, sai ma ta ƙara ci. Daga ƙasa kuma ana bi ana kashewa, tana ƙara ci, ta sanya hekta dubu kaza, hekta dubu kaza. Ubangiji na maka yaƙi, kana kwance kana istighfari, kana hailala. Kana kafirai da suka fi kowa yawa a duniya, yau Ubangiji ta ala ya jarrabe su da mai ambaliyar ruwan sama. An manta da maganar makamin da aka mallaka na nukiliya ko yawan jama'a ko yawan sojoji, ruwan sama ya kusan cinye rabin ƙasar gaba ɗaya. Ana cikin masifa. Duk wannan ayoyi ne Allah ke nuna wa mutane cewa in mu musulmai muka tsaya, Ubangiji ta Allah sai isar mana, sauran sai karasawa kawai dan mu samu ganima. Gawa ce kawai sai ciki kawai zaka je kai. To amma me yasa da ruwan sama an yi menene, an yi ambaliyar ruwa, an yi gobara, me ya rage? Ba kawai sai dai ka je ka ta kama bawa kana daurewa ba. Amma ina musulmin zai tsaya kan qala Allahu qala Rasulullahi, kada ya kara kar ya rage, shine abin da ake buƙata. Ina musulmin da zai kiyaye dukiya ta ƴan uwansa, zai kiyaye jinin ɗan uwansa. Babban abin da zai yake wa musulmi barazana shine zubar da jinin sashi. Jinin musulmi ya tafi a banza haka baya tafiya a banza, sai an dandana kuda. Duk wanda ya zubar da jinin dan uwansa, ko jama'a suka ƙyale ana zubar da jini, ana ta'addanci, kowa ya shiru ya ƙyale. To zubar da jini ɗin nan koyo yayi yawa ta hanyar fashi da makami, haddis wala haraj. Gashi nan ba za ka iya kididdigar adadin mutanen da ake kashewa ba a wata ɗaya kawai a jihohin arewa kaɗai banda kudu, ta hanyar tsafi masu kama mutane su yanka. Yanzu ka duba labaran da ake bugawa a ce a Kaduna ana tsintar mata, yanzu sai a kama mace an yanke farjinta, an kashe ta an yanke farjinta, saboda siyasa na matsowa, kowa na son yayi tsafi sai ya ci zaɓe, sai ya je majalisa ko zai rasa imaninsa. Idan ya so daga baya a sasunta tsakaninsa da Ubangiji, idan ya samu kuɗi ya zo ya katan gida 300 cikin 300, sai ya zo ya dan masallaci wanda yake sahu ɗaya mutum biyar, ya dogon lasifika rinka sa kasu ɗin Kalilu Kusari, ya riga ya biya Allah na shi kenan. A yi tsafi, a yi damfara, a kashe mutane, duk abin nan. To shi yasa babu yanda za a yi mu iya yaƙar kafirai matuƙar ko wannan a cikin mu. Shi yasa da'awa islamiyya ɓangare biyu take abin nan, kamar yadda Bakar Abu Zaid ke cewa ɓangare biyu take da shi. Bangaren farko jarin shine uwar kuɗin, ɓangare na biyu riba. Yake cewa to jarin da'awa islamiyya shine su musulman kansu su gyaru, ribar ta kuma shine shigo da wanda ba musulmi ba cikin musulunci. Yace idan uwar kuɗin jarin ya zanto gurbataccen jari mara kyau, to ko ka samo ribar ma haka ita ma za ta lalace, za ta bi mai uwar kuɗin. To musulmai suna shirka da bid'a da menene, mutane da dama idan suka shigo musulunci sai su koyi da irin wannan abin da batattun musulmai suke yi. Shi yasa dole sai an raba kafa cikin da'awa islamiyya da waɗanda za su yi tarkizin da'awa su kan musulman su gyara musulman, jarin kenan, da waɗanda kuma za su nemo riba. Idan muka ce riban kaɗai za mu kalla ban da jarin, to da sauran mu kenan. Sai mutum ya musulunta sai zo musulunta kuma ya zo yana bid'a, kaga ya fada daga sama ya zarce rijiya kenan. ولو اجتمع عليهم من بأقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا, har sai sashin su ya riƙa halakar da sashi, sannan ne zan dora kafirai a kansu. Wa yasbi ba'dhum ba'dha, ko sashin su ya kasance yana ribance sashi, to nan ne zan dora kafirai a kansu. Amma matuƙar za su tsaya wato su kiyaye jinin junansu, su kiyaye mutuntakar junansu, to babu yanda za a yi dora wato ainihin kafirai a kansu. Wallahi duk inda musulmai suka sha wahala Ka kalli ko ina daga cikin inda musulmai suke shan wahala, za ka samu matsalar shine kashe juna da ke tsakaninmu. Shine sai a ɗora kafirai akan mu, mu kasa samun sakat a cikin mu a tsakaninmu da juna. Wa rawahu al-Barqani fi sahihihi. Shi wannan hadisi da muke magana akan sa, al-Imam al-Barqani ma ya ruwaito shi cikin sahihinsa. Al-Imam al-Barqani huwa al-Hafiz Abubakar Ahmad bin Ahmad ibn Ahmad ibn Ghalib al-Khawarizmi ash-Shafi'i. Ya mutu a shekara ta 425 bayan hijira. Wa zada, a cikin riwayar sai ya ƙari cewa annabi ya ƙara bayani, ya ce wa inna ma akhafu ala ummati, sani dai ina jima al'umma ta tsoro kadai ne na al'a'immatul mudillina, al'a'immatul mudillina, wato limamai ko jagorori al-mudillina masu bataswa. Annabi ce kadai waɗanda nake jiwa al'umma ta tsoro al'a'immatul mudillina, shugabanni masu bataswa. To shine malamai ke cewa shugabannin jama'a ɗin nan kashi uku ne. Kashin farko al'umara zawus sultan, masu mulki a hannu kenan. Kashi na biyu al'ulama, wato masu ilimi a hannu kenan. Kashi na uku al'ubbadu, masu yawan ibada. Kowa ana koyi da shi. Masu mulki suna da masu bin su, jama'a na bin su, su suke sarrafa mutane. Masu ilimi kuma ana bin su, ana dogaro da fatawansu da maganganunsu wajen ai kaza ko kar ai kaza. Al'ubbadu masu yawan ibada kuma suna mutane na jarrabuwa da su, idan an gansu da ibada a kyautata musu zato. To in sun gina akan bid'a haka za a kyautata zaton cewa daidai suka yi. Kowanne sai a yi ta binsa. Annabi ce to shugabanni idan suka lalace su ne nake jiwa al'umma ta tsoro. Shugabanni masu mulki su yi amfani da mulki wajen kautar da mutane daga kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai masu ilimi su yi amfani da ilimi wajen kautar da mutane daga sunnar annabi, su gina su kan bid'a. To su ne babban abin da annabi ke ji mana tsoro. Jahilan da suka naɗa kansu a masallaci suke ta ibada, a gansu a kyautar da to a yi koyi da su, bayan ko bid'a suke yi. To annabi ce wannan su yake ji wa al'ummarsa tsoro. Wannan hadisi kuma ingantacce ne. A wata riwayan ta hadisin wanda Abu Dawud, Tayalisi da Ahmad da Tabarani suka ruwaito, abin da annabi ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake ji ma al'umma ta tsoro al'a'imma al-mudillin, shine shugabanni masu fataswa. Wa idza waqa alaihim as-sayfu lam yurfa ila yawm al-qiyamah. Annabi ce idza waqa alaihim as-sayfu, idan takobi ta riga ta auka cikin al'ummata, lam yurfa, to ba za a ɗauke takobin nan ba, ba za a ɗage shi ba ila yawm al-qiyama, har zuwa tashin kiyama. Idan har musulmai aka wayi gari sun fara yaƙar juna, to ba za su daina ba har kiyama ta tsaya. Lokacin da annabi ke maganar lokacin rayuwarsa ne ba a yaƙar juna din, ba ma saɓani tsakanin musulmi. Waye zai saɓani? Idan ka ce kaza na ce kaza, ga annabin sai ce kaza ne, saɓanin ya kare daga lokacin. Shi ake ma wahayi, dole kowa ya sallama. A cikin musulunci dai ba saɓani, kowa riga ya abin nan. Da an ce kaza an ce kaza, annabi ya ce, sai kowa ya shiru. To bayan annabi ya bar duniya kaga saɓani zai faru kenan. To kaga kuwa abin da annabi ya faɗa shi ya tabbata. Takobin farko da ta faru cikin al'umma shine fitinar kashe Umar dan Khattab. Shine dama annabi ya ce shine kyauran da ya riga ya toshe ƙofar fitina. Kyauran da ya toshe ƙofar fitina kenan, wanda da zaran wannan kyauran babu shi fitina ta shigo to kuma ba za ta kauce ba. An fahimta ko? To aka tambaye cewa shi wannan kyauran yaya za a yi, buɗe shi ne za a yi ko karya shi za a yi? Huzaifa bin al-Yaman ya ce ai wannan kyauran inda buɗe shi za a yi to a iya mayar da shi a rufe, amma matsalar karya shi za a yi, idan aka karya shi kuma kaga babu gyara kenan. To daga karya shi kuma fitina za ta kunno kai, ba za ta kauce ba har ya zuwa tashin kiyama. Kaga kenan sai ko aka zo aka kashe Umar dan Khattab. Kaga da shine aka karya kyauran kenan. Da aka karya kyaure sai fitintunu suka shigo. Don Usman na hawa kaga fitina ayi samu cikin mutane. Wannan suke cewa ka fara son kai, kana kakkafa dangin gidanka a cikin shugabanci, da wani da wani ka sa su shugaba, da wani da wani ka sa su shugaba. Aka zo aka yi tawaye, aka zuga mutane, aka yi zanga-zanga. Zanga-zangar da ta hana shi fita ma waje, har sallar jam'i baya iya fita. Ɗan tawaye suka kewaye gidansa, suka naɗa sabon liman a masallaci kawai na musu sallah, suka ce ba su yarda da Usman ba.
Duk da haka Usman bai tayar da hankali ba. Waɗansu waɗanda suke goyon bayan mulkinsa suka zo za su ɗauki makami, ce dan Allah kar wanda ya ɗauki makami da sunansa, kowa ya je ya zauna a ƙyale su. Waɗansu suka zo suka masa fatawa suka ce kai ne shugaban al'umma halattacce halifa cikin halifofin manzon Allah, yanzu yan tawaye sun zo sun naɗa wani sabon liman, ya halatta mu bishi sallah ko Kano bishi? Usman ya ce sallah ita ce mafi girman ibada da musulmi ke yi, da haka duk wanda ya iya ta ku bi shi, ku je ku bi su sallah. Wanda suka zo suka ce za su yi masa juyin mulki, yan tawayen su kenan, yan nadekon sa kenan, ya ce a je a bi su, ya ce a je a bi su sallah. Sai me? Duk da haka ba su haƙura ba, yana zaune a gidansa ba ya da komai sai sallah sai karatun Qur'ani, sai sallah sai karatun Qur'ani. Suka zo suka ƙetaro yana karatun Qur'ani suka yanka shi, suka yi tafiye su haka kawai, wai sun shugaba yayi zalunci a ganin su ne fa, ba wai a hakikatul amr shi zaluncin yayi ba, su haka suke gani zalunci ne, tunda zalunci ne kuma dole a yi masa juyin mulki ko da ƙarfin tsiya. To dan Allah da suka yanka shi bukatan su ta biya? Bukatan su bata biya ba. Dan lokacin da suka yanka Usman dan Affan suka yi tafiyar su, to kuma sai matsala ta faru. Wanda suka so shine a sa shugaba cikin su, kuma aka kiyarda. Jama'a kuma suka ce Ali bin Abi Talib suke so ya zama shugaba. Ali bin Abi Talib ce sai kun je masallaci an yi shela cewa ni ne halifa, ba a samu wanda ya ki ba sannan in karɓa. Aka je aka yi shela a masallaci, duk jama'a suka yadda suka masa mubaya'a. Amma nan sa hankali ya kwanta kenan. A lokacin kuma Muawiya yana gwamna a Sham. Muawiya aka je aka ba shi labarin an kashe Usman dan Affan. Yace waye halifan? Zaka ce Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya aika da takarda cewa kai Muawiya da gwamnan Usman ne, yanzu kuma na zama halifa, da haka sai kai mubaya. Sai ce a'a, me ake ciki ga wannan sai kashe Usman, ba na labari tukuna. Yace abin da nake so kai mubaya'a tukuna kafin in faɗa ma me ake ciki, saboda mutane ne masu ƙarfi, sojoji ne masu yawa, ka ce za ka bi su a cikin ɗaiɗaiku ka kama su yanzu yana da wahala. Ka bari hankali ya kwanta, idan muka samu ƙarfi sai mu kama su a hankali, kowa mu yanke masa hukunci. Ba a gaggawa cikin al'amura. Shi ko Muawiya yana ganin a'a, ba yanda za a yi in mika hannu in ma mubaya'a sai ka fito da waɗanda suka kashe Usman an yanka su tukuna. Ali bin Abi Talib yana ganin kuma wannan lokacin yanzu lokacin bai ba. In kai ka ba da aka yi mubaya'a an san kana da ƙarfin soja, ina da ƙarfi a gida, ina da ƙarfi a waje, ƙananan fitintunu na cikin gida zan fi ƙarfin su kenan, amma in ba ni da ƙarfin waje na cikin gida za su tayar min da hankali. To wallahi la yakari Allah amran kana mafa'ula kenan. Haka al'amari ya faru kuma aka yi ta yaki. Kaga takobin da ta faru kenan tsakanin waɗanda suke ganin Muawiya ya daidai da wanda suke ganin Usman ya daidai, Ali bin Abi Talib ya daidai, kuma aka yi ta gwabza faɗa tsakanin su da juna. Haka al'amari ya yi ta tafiya. Wannan kaga sai ya buɗe ƙofa na kafirai kuma su zo daga baya su ci nasara akan musulmai. Tunda musulmai duk nasarar da suka ci na karya daular Romawa da Farisawa, yanzu da jita-jita da saɓani da aka samu a tsakani da juna, wato na wannan rikici, kaga haifar da sai kafirai suka tsaya gefe guda, har sai da sai ga musulmai sun yi wa kansu tatas, sai su zo su karasa. Duk da haka a lokacin nan na sahabbai, abin da ya kamata ku fahimta cikin wannan kissar, Ali bin Abi Talib ya gina abinsa bisa ga ijtihadi, Muawiya ya gina abinsa bisa ga ijtihadi. Duk cikin su ba wanda wai son zuciya ne yasa yake son ya dan uwansa. Kowanne yana da abin da yake ganin ya dogara da shi na gaskiya. Matsalolin da kowanne ya samu tsakaninsu shine, shi Ali bin Abi Talib ba dukkan irin rundunarsa ne ke cikin sahabbai ba, akwai sahabbai, akwai kuma waɗanda suke tabi'ai da kuma waɗanda suke munafukai sun shiga cikin sun saje da sunan goyon bayan Aliyu. Haka shi ma Muawiya ba dukkan waɗanda suke tare da shi ne ya zanto dukkan su sun zama sahabbai ba, akwai waɗansu daga cikin sahabbai, sannan akwai tabi'ai da sauran waɗansu munafukai da suka shiga tsakani. Dan akwai lokacin da aka zauna aka ce a yi sulhu da juna, kaga ai bayan an riga an rabu an daina gwabza yaƙi, wannan sansanin sun koma nan, wannan sun koma nan, wace gari za a zo a rubuta takardar sharuɗa ta sulhu da juna da kaza da kaza da abubuwan da ya kamata a yi. Sai waɗansu suka ga to ai wannan fitanar in muka bari aka yi sulhu gobe ai musulunci ya ci nasara kenan. Sai suka tashi cikin dare suka haɗa rinduna daga cikin nan gurin suka kaiwa waɗannan hari, suka sake haɗa waɗansu daga nan ta kaiwa wancan hari. Sai mutanen Aliyu suka ɗauka oho mutanen Muawiya sun yaudare mu kenan, sun ce za a yi sulhu bayan ba a yi ba. Su mutanen Muawiya suka ɗauka mutanen Aliyu sun yaudare mu kenan, sun ce za a yi sulhu ba a yi ba. Kaga aka ci gaba da yaƙi kuma shine aka yi.
Har ƙarshe shi ma Ali bin Abi Talib ya mutu cikin wannan fitinar, aka kashe shi ma cikin wannan fitinar. Wannan fitina ta ƙara kenan, ɗansa Hassan ya zo ya karɓa. Da Hassan bin Ali ya zo ya karɓa halifanci, ya ga yaya zai yi, babu yanda za a yi kan musulmi hadu sai in ya sauka, ya ce shi ya haƙura, sai ya baiwa Muawiya shugabanci, ya ce shi ya haƙura. Don abin da annabi ya faɗa lokacin rayuwarsa ya gaskata. Lokacin da annabi ya fito da shi cikin jama'a ya ce inna ibni haza sayyid, wannan ɗan nawa shugaba ne, Allah zai sasanta ɓangarorin musulmai guda biyu masu yaƙi da juna a sanadiyar wannan bawan Allah. Lokacin shi Hassan ai yana yaro, amma gashi kuma Allah ya kawo ranan, an yi masa halifanci, an yi masa mubaya'a bayan mutuwar babansa, sai ga cewa ba zai yiwu ba sai in shi ya haƙura da shugabancin, ya bawa Muawiya, ya haƙura ya bar masa. Wanda shi suna da maganganu kuma akan wannan. To wannan kuma sai yasa aka samu kwanciyar hankali ta wani lokaci, musulunci ya ƙarfi, wannan wutar yaƙi kuma ta tsagaita. To aka yi ta tafiya, a dan samu yar fitina kaɗan ta kwanta, a samu yar fitina kaɗan ta kwanta, ba dai hankali ba zai kwanta ba dai har kiyama ta tashi. Har babbar fitina ta zo wadda marubuta suke cewa ba su taɓa ganin irin ta ba, shine fitinar da Tatar suka taso daga ƙasashen gabas masu nisa can wajen China, suka taso suka faro suna bin garurukan musulmi ɗaya bayan ɗaya lokacin halifancin Banu Abbas kenan, bayan Banu Umayya sun riga sun wuce, har suka shigo Baghdad suka kashe halifa. Ibn Kasir a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya ya ce na yi kwana da kwanaki uqaddimu rijlan wa akhiru ukhra, ina kwan gaba kwan baya, shi na rubuta wannan tarihin ko kar in rubuta saboda munin abin da ya faru. Yace ƙarshe dai na ga gara in rubuta don ba da amanan tarihi, ba yanda zan yi dole in faɗa, amma abin da bakin ciki ka faɗa abin da ya faru ga musulmai. Tatar suka shigo, arna suka shigo har Bagdad suka yanka halifa. Yace a rana ɗaya sun yanka malami, tsakanin malamin hadisi, malamin tafsiri, malamin fiqhu, gaggan malamin mutum 500 yankan rago. Yace ta kai matsayin da tatari guda ɗaya zai zo samu lungu ya tara musulmai gaba ɗaya su rinka yin layi, ya ce ku rinka zuwa, yana wasa kasa, yana cewa ku zo ɗaya bayan ɗaya, suna zuwa suna kwanta yana yanka su. Gaba ɗaya ruhin ƙarfin jikin an zare, ruhin kishin an zare, jarunta an zare ta daga cikin zukatan musulmai. Wannan shine taslit ɗin da annabi ce Allah yusallita alaihim aduwan. Wannan taslit ɗin kenan, ya ce hatta yuhlika ba'dhum ba'dha wa yasbiya ba'dhum ba'dha. In wannan ta faru to taslit ɗin zai zo, sai Allah ya ɗora kafirai akai. Ɗorawa kuwa kenan ba da ƙarfin su kaɗai ba ma, har da ƙarfin mu za su yi amfani su kashe mu. To menene zai gadar da wannan? Saɓon Ubangiji, yawan shirka, yawan bid'o'i, yawan zinace-zinace, yawan luwaɗi, kafirci, satar kuɗaɗen jama'a. Wallahi duk wannan shine abin da zai kawo taslit. Kafirai su rinka juya mutane kamar juyin waina irin yadda suka so. Ya zanto ba wani kwarjini da mummuni ke da shi a gaban su. To wannan takobin tun da ta faru ba za ta kauce ba kenan har kiyama ta tashi. Sai dai ka samu wani sashin ana zaman lafiya, wani sashin kuma ana rikici, wani sashin idan an lafa, wani sashin kuma a tayar da rikici tsakanin musulmai da junansu. Da annabi ce in takobin ta faru ba za ta tsaya ba. Yanzu yaƙin Afghanistan bayan musulmai sun ci nasara, sun kori sojojin Rasha, sun kori sojoji masu goyon bayan Najib, sai kuma me ya faru tsakaninsu? Sai kuma tsakanin musulmi da musulmi, kuma har yau haka ake gwabza tsakanin musulmi da musulmi. Yanzu Somaliya daula ce guda, dukkaninsu musulmi ne, ba su da bare, yaran su ɗaya, addinin su ɗaya. Tun da so kori Siad Barre, me ya faru kuma tsakaninsu da juna? Suke ta kashe juna tsakanin musulmi da musulmi. Haka yake ta faruwa. To mu nan gurin Ubangiji ta ala azta mu da zaman lafiya don wata hikima da ya ga dama, ba dan ba mu yi barnar ba fa. Kila barnar da muke ta fita can, amma kowa baya jin komai, baya wa'azantuwa, baya ɗaukan izina. Ba dan barnar da muke bata kai ta can ba, wallahi barnar da muke yawanci ta fita can. Amma dan wata ganin dama ta Ubangiji ya ba mu zaman lafiya na wani lokaci. Sai abin da yake mana barazana fashi da makami, masu satan yara, masu yanke kawunan mutane. Amma da a ce ga wata jama'a gungu na musulmai sun ɗauki ta kubba da masu da bindigogi Suna yaƙar wata jama'a su magungu na musulmai. Ubangiji ta'ala ya kare mu, bai kawo mana wannan ba. Wanda wannan in ta faru shine babbar musiba. Ta dan faru lokacin ta tsina an gani. Kaɗan ne, wannan muƙaddima ce. Sai dai mai fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara kare mu, ya ƙara kare mu, ya ƙara kare mu. Wa idza waqa alaihim as-sayfu lam yurfa ila yawm al-qiyamah wa la taqumu as-sa'atu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tsaya ba hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina, har sai wata kabila cikin al'ummata sun riski kafirai, sun riski mushrikai, sun je sun haɗe da su. To shine malamai suka fassara biyu: hatta yalhaqa, har sai waɗansu cikin al'ummata sun risku da kafirai, sun haɗu da su. To wannan hal huwa luhuqul badani ko huwa luhuqul qalbi ko kuma huma ma'an? Shin za su tashi su je su zauna a garin kafirci ne ake nufi, ko kuma a'a za su haɗe da kafirai a zuci su ma su zama kafirai su yi ridda, ko kuma duka biyun? Shine suka ce wato duka biyun ake nufi, kowanne na iya faruwa. Fitina ta sa musulmi yanzu ya kasa samun yanci a ƙasarsa har sai ya hijira ya je ƙasar kafirai. Yanzu musulmin da yake Egypt, Misra, ko yake Algeria, ko yake Saudiya, ko yake Koriya, ya kasa samun yancin addini har sai ya je America. Nawa ne 'yan Saudiyan da suke gudun hijira a America, ko 'yan Misra, ko 'yan Algeria da suke gudun hijira a Faransa, ko 'yan Libya da suke gudun hijira a Faransa? Ba su isa su taka ƙasar Libya ba, tare da cewa Libya tana da awar musulunci, Algeria na da awar musulunci, ina da ina duk suna da awar musulunci. Duk larabawan da kuke ji da gani, babu ƙasar da ba ta da 'yan gudun hijira a ƙasar Turai, ba dan koyo ba sai dan addini fa, banda na siyasa, na addini kawai. Ba inda ba su da shi. Osama bin Laden da ake magana sa a yau bai sai shiga Saudiya ba. A yau Osama bin Laden bai sai shiga Saudiya ba. Dan cikin Saudiya ne, haifafan Saudiya ne, bai sai shiga ba. Saboda kawai wai America ta sa masa maki, ta ce dan ta'adda ne. Shike kawai dan wai an sa masa maki an ce shi dan ta'adda ne. Ta'addancin sa kuma shine ya yarda da musulunci, ya yarda a taimaka wa musulmai na Afghanistan, shine ta'addancin sa. Wannan ya zama ta'addanci kawai, ya taimaki musulmai yan uwansa. To kaga sai su tilasta musulmi kenan ya bar garin musulunci zai tare cikin kafirai. Idan shi yana da ƙarfin da zai tsira da addininsa, ya zai tsira da 'ya'yansa? Da talabijin da rediyo da jarida da mujalla da makaranta kaɗai, kai kaɗai baka yi saka yaƙi da su ba. Talabijin ɗin da rediyo da jarida da mujalla da makaranta duk suna yaƙi da addininka. Idan kana Amerika ko kana Ingila ko kana kowace ƙasa ta Turai, faɗa suke da addininka. Kai kaɗai ne kake ƙoƙarin ka ɗora ɗanka kan tarbiyya a cikin addini. Duka waɗannan kafofin watsa labaran ba su yadda ba, suna faɗa da abin da kake. Kai da su wa wani ƙarfi? Kai za ka yi barci, talabijin ɗinsu ba lokacin bacci, 24 hours. To ya za ka yi kenan? Saboda haka idan musulmi ya tsaya a ƙasar shi, a sashi a kurkuku ko a kashe shi ko a yi masa aski da kwalba irin yadda ake a Libya. Gemu ɗin idan ka bari a Libya sai an ma aski da kwalba. Idan kuma ka tafi ƙasar kafirai kuma kai ne kaɗai za ka riƙe addini, ƴaƴanka kuma ba yadda za ka yi da su. To kaga wannan waɗansu alamomin da annabi ke faɗa lokacin ba su faru ba, cewa har sai an samu waɗansu daga cikin al'ummata sun gwamnati zai sare da kafirai. La taqumu sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina, har sai an samu cikin al'ummata su yadda su je su haɗu da kafirai. Wannan haɗuwa ta gangan jiki kenan. Waɗansu kuma za su gwammace ma su yi ridda saboda wahalhalu da jahilci, ga wahalar rayuwa ga jahilci. Yanzu Bangladesh ƙasa ce ta musulmai, duk shekara sai an yi musu ambaliyar ruwa, duk shekara sai an musu ambaliyar ruwa. Tana cikin ƙasar da tafi kowace talauci a duniya. Idan talauci ya haɗu da jahilci, rukunan kafirci duk sun tabbata kenan, sai kawai wanda Allah ya kiyaye. Baka da kokobo kuma ga jahilci, a sai da haliye kawai. Saboda da an zo wajen ƙoƙarin ai maka aiwa rayuwarka gata, a nuna ma kafirci, sai mutum ya yarda da kafircin. To ya sau nawa ne suke yin ridda a sakamakon bukka da za a yi musu da za su kwanta, su yan gudun hijira ne, sakamakon kilo guda na shinkafa da za a ba su ko na madara, sakamakon kilo guda na siga da za a ba su, sakamakon ɗan shi da za a karɓa a makaranta, nawa ne suka yi ridda?
Kuma lokacin da aka zo aka yi rikicin Zangon Kataf, aka zo aka kwashi ƴan uwan musulmai aka kai su Kaduna, suka tagayyara. Duk ana ganin musulmai me suka yi musu a nan nan gurin inda musulunci ke da ƙarfi kenan a arewa cikin Kaduna. Wai yanzu musulmin Zangon Kataf bai sai koma ba, musulmin Tafawa Balewa bai sai koma ba, har yanzu suna gudun hijira a waɗansu wurare. Kuma suna gudun hijira wai lomar ta gagare su a tsakanin Kano da Kaduna da Maiduguri da Bauchi da Sokoto. Yanzu idan ka ɗauka a nan cikin Kano kaɗai, idan aka ce kuɗin zakka kaɗai, mutum ne zai riƙe cikin wannan? Yanzu dan Allah, tsakaninku da Allah, idan za mu ƙirga mutumin da ya mallaki miliyan 100 naira, wuri na gugar wuri miliyan 100 a cikin Kano, za mu ƙirga mutum nawa? Wallahi na jin sai mana da tarbi mai dubu tukuna. Tarbi mai dubu, ka kaddara mutum dubu, ko rantsuwa kai ba kai kafara ba a Kano dai. Ka kaddara mutum dubu, kar su wuce haka. To duk mai miliyan 100 ɗin nan nawa ne zakarsa? Naira miliyan 2.5. Miliyan 2.5 ne zakarsa. To miliyan 2.5 so dubu, biliyan nawa kenan? Ka duba fa dan Allah, biliyan 2.5. To yanzu waɗannan kuɗin idan aka ce ga biliyan 2 za a yi aiki da ita, asibiti, gidan kurkuku, makarantun islamiyya, dan Allah me za a yi da wannan kuɗin? A duk waɗannan idan mun kaddara mutum masu miliyan ɗari ɗari, mutum dubu kenan, wanda adadin su zai fi haka, wanda kuma su sun fi miliyan 100 ɗin, suna da miliyan 500, kuma suna nan su kuma da yawa. Suna nan su kuma da yawa, wanda shi zakarsa za ta kai miliyan 10 shi kaɗai, suna nan da yawa. Wanda za ta kai miliyan 20 kuma su kaɗai, kuma suna nan da yawa. Waɗancan fa ƙanana kenan, ƙanana ƙanana kenan daga ƙasa ƙasa kenan, cikin mala'udin kenan na ƙasa ƙasa. To kuma a Kano kaɗai, to kuma ka je Kaduna, ka je Abuja, ka je Maiduguri, ka je Sokoto, ka je Bauchi, ka je ina ne, duk cikin manyan manyan garurukan na arewa nawa zaka samu? Kuɗaɗen sun wuce hankali yadda hankali zai riƙe. To amma da yake ba ya amfani da su ta yadda Allah ce ba, ko fitarwa ko rabarwa ko tsarin ko menene, kowa yana cikin wahala tsakanin mai kuɗin da talaka. Shi da ya bayar hankalinsa ba zai kwanta ba, shi da ya hana kai hankalinsa ba zai kwanta ba, to balantana shi wanda bai samu ba, ya za hankalinsa ya kwanta? Ta haka a sakamakon rashin bin Allah ta wannan ɓangaren kaɗai sai kowa ya shiga cikin wahala. Mai shi hankalinsa ba zai kwanta ba, sai Allah ya ƙwace masa kwanciyar hankalin, balantana ko mara shi. Wa hatta ta'budu fi amin min ummati al-awsan, haka annabi ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai waɗansu fi amin, fi amun, wato jama'o'i cikin al'umma ta sun rinka bauta ma al-awsana, gumaka. A wata riwaya ce hatta ta'budu qaba'ilu min ummati al-awsana, har sai waɗansu ƙabilu cikin al'ummata sun rinka bauta ma gumaka. Wato har sai sun rinka yin shirka miraran bayan suna da'awar musulunci, har sai sun rinka bautan kaburbura bayan suna da'awar musulunci. Wa annahu sayakunu fi ummati kazzabuna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu a cikin al'ummata maƙaryata, tatattun maƙaryata, salasuna, har mutum 30, kulluhum yaz'umu annahu nabi, kowane ɗaya yana da'awar shi annabi ne. Shine Imam al-Qurtubi ya ce mun ƙirga mun ga adadin ya kai 30, kai ya ma wuce 30 din waɗanda suka taɓa yin da'awar annabta. Yace mai yiwa abin da annabi ke nufi da wannan adadin ba yana nufin iyakancewa ba na wanda za su yi da'awar annabta. Amma abin da ake nufi da wannan adadi na 30 shine adadin waɗanda za su yi ƙarfi har a ji ɗuriyarsu. Amma in ba haka ba, in dai ɗaiɗaikun masu da'awar annabta ne, ya fi haka yawa. An gane ko? Sai dai adadin waɗanda za su yi ƙarfi, waɗannan ɗin an rinka samun wasu daga cikinsu tun lokacin annabi. Misali Musailamatul Kazzab ya yi da'awar annabta tun lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya haɗa runduna mai ƙarfin gaske. Ƙarshe a lokacin halifancin Abubakar Siddiq ya kasance an ci nasara a kansa, an karye shi Musailama. To bayan shi an yi samu da ko irin su Saja, irin su wane ne daga cikin su, waɗansu sun tuba, waɗansu an mulkuce su, haka dai aka yi ta samu. Wannan abin da annabi ya faɗa kenan na abubuwa da za su faru Kafin faruwar su, wanda ɗaya ne daga cikin alamomin annabtarsa kenan. An gane ko? A wata riwayan ya ce yakunu fi ummati kazzabuna dajjaluna 27 minhum arba'u niswa. A wata riwaya bai ce 30 ba, sai ya ce 27. Yace cikin su akwai huɗu mata, su ma za su yi da'awar annabta. Duk an same su a tarihi. Wa ana khatamun nabiyina, alhali ni ne cikamakin annabawa, la nabiyya ba'di, babu wani annabi da zai biyo bayana har ya zuwa tashin kiyama. Ko da annabi Isa da annabi ba da labarin zuwansa, ba zai zo ba ne ba da sabon sako, zai zo yana bin shari'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda ka'ida Qur'ani ya shafe Linjila, ya shafe Attaura, ya shafe Zabura. Yanzu ko da annabawan da suka zo da waɗannan littattafai za su dawo duniya da zama a yanzu, to ba za su yi aiki da littattafansu ba, sai dai su yi aiki da Alqur'ani. Wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansuratan la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullahi tabaraka wa ta'ala. Annabi ce wala tazalu ta'ifatun min ummati, wata al'umma daga ciki, wata tawaga cikin al'umma ta ba za su gushe ba, alal haqqi suna kan gaskiya. Duk da fitintunu da za su yi ta faruwa, akwai al'umma da ba za su gushe ba akan gaskiya, mansuratan kuma su zanto ababan taimako, Ubangiji na taimakon su. La yadurruhum man khazalahum, wanda duk yake taimakon su ba zai cutar da su ba, wala man khalafahum, ko wanda ya saba musu. Haka za su tsaya kan gaskiya hatta ya atiya amrullahi tabaraka wa ta'ala, har sai al'amarin Allah ya zo. To shine malamai suka ce me ake nufi da al'amarin Allah? Waɗansu suka ce al'amarin Allah shine tashin kiyama, waɗansu suka ce al'amarin Allah shine wata iska da Allah zai aiko nan gaba, ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama wadda za ta karɓe dukkan rayukan mummunai. Ba mummuni da zai saura a bayan ƙasa, mace ko namiji, face sai wannan iskan ta tafi da shi. Saboda Allah alkawarin ba zai tashi kiyama ba sai akan shirarul khalqi, mafiya sharrin mutane a ban ƙasa. An fahimta ko? To wannan hadisi shine malamai suke cewa to su wane ne waɗannan waɗanda aka ce tawaga da za su tsaya akan gaskiya? Da yawa daga cikin malamai na salafus salih, magabata na gari, suka ce hum ahlul hadis, su ne masu dangantuwa zuwa ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Ahlus sunna, masu dangantuwa zuwa ga sunnar annabi, suna dangantuwa zuwa ga tafarkin annabi sama da tafarkin wane, dan sun san dukkan wani wane da za a danganta ka wajen bin hanyarsa ko tafarkinsa ko gwadabensa, to wanan nan bai darajarsa ba ta kai kashi 1 bisa 100 na annabi ba. Da aka sawa gwammace a danganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce musu su Ahlus sunna. Aka tambayi Imam Malik su wane ne Ahlus sunna, ya ce humul ladzina laysa lahum ismun illa Ahlus sunna. Yace su ne wanda ba su da wani suna sai Ahlus sunna. Ya salam, ba su da wani suna, wai ka ce musu wane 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 duk bata lokaci ne, ka ce musu mabiya sunnar annabi su buƙatar su ta biya. Allah ka sa mu cikin su. To shine malamai suke ƙara yin sharhi kamar Imam Nawawi ya ce ba lalle ba ne ba waɗannan mutanen su haɗu a gari guda. Yace ja'iz, ta iya yiwa su haɗu gari guda, ta iya yiwa a samu ɗaiɗaikun su a duniya daban-daban. Kuma ba lalle ba ne ba su zanto dukkanin su malamai. Ta iya yiwa a samu babban malamin hadisi a ciki, ta iya yiwa a samu babban malamin fiqhu, babban malamin tafsiri, a samu babban likita a ciki, a samu babban soja a ciki, a samu babban mai ibada a ciki, zahidi mai gudun duniya a ciki, a samu alqa'imu bil amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a ciki, mai hana mummuna aiki da umartan mutane da kyakkyawa, a samu ɗan kasuwa mai gaskiya a ciki, a samu lebura mai gaskiya a ciki, leburanci ba hana shi yin sallah kan lokaci. To a iya samun su a cikin kowane ɓangare na sana'a da jama'a suke yi, sawa'un neman ilimi, kasuwanci, kwadago, cikin soja, cikin ɗan sanda, cikin kastam, cikin 'yan siyasa. Ɗaiɗaiku ne, don haka aka siffanta su a wata riwaya aka ce su ɗaiɗaiku ne daga cikin kabila, zakka ne daga cikin garuruka, zakka ne a cikin unguwanni. Ɗaiɗaiku ne nuna su ake, da an zo unguwar an ce wane, kowa ya san shi, ya yi fice a cikin 'yan kasuwa, ba mai kwatanta gaskiya irinsa. Kaulan wahidan aurensa, kalam wahid mafi tani, magana ɗaya baya yin ta biyu. Idan ka zo cikin ma'aikata, magana ɗaya baya ta biyu.
Idan ka zo cikin teloli, magana ɗaya baya ta biyu. Haka ne ko? Haka Imamun Nawawi ya faɗi fassaransu, ya ce to su ne wannan ta'ifa ɗin wanda suke Allah zai taimake su, alal haqqi mansura, suna bukatan taimakon Allah saboda duk mutane sun saba musu. Yanzu haka samu ɗan kasuwan da zai gaskiya cikin kasuwanci, wanda za su fara yaƙi da shi su ne suwa? ‘Yan kasuwansa, ‘yan uwa, ‘yan uwansa ‘yan kasuwa. In an samu ma'aikacin gwamnati mai kwatanta gaskiya, wanda zai fara faɗa da shi su ne ‘yan uwansa ma'aikatan gwamnati. In an samu ɗan siyasar da aka tafi kamfe ne sai a tsaya a yi sallah. Kan ɗijan. Ana magana yake neman zaɓe, kana maganar sallah. ‘Yan uwansa ‘yan siyasa za su fara zagin sa. Duk inda waɗansu masu dangogin sana'a suke, mai kwatanta gaskiya cikin su sai ya zanto abun nunawa. To waɗannan su ne Ahlus sunnati wal jama'a, ba da awace da baki ba, aiki ne kawai, aiki zahiri ne, da'awar baki ba ta wadatarsuwa. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatun nisa'i, tafsirin ayan nan ta cikin suratul nisa'i, alam tara allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut, mun fassara ta. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, tafsiru ayatul ma'ida, fassara ayan nan ta cikin suratul ma'ida, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, mun fassara ta. As-salisatu, mas'ala ta uku, tafsiru ayatul kahfi, fassara ayan nan cikin suratul kahfi, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, mun yi tafsirin ta wuce. Arrabi'atu, mas'ala ta huɗu, wa hiya ahammuha, ita ce mafiya muhimmancin mas'alolin wannan babi. Mun fahimci ma ma'anar iman, mas'alan ko ita ce menene ma'anan al-iman bil jibuti wat taguti fi hadha al-mawdi, menene ma'anan yin imani da jibuti? Mun ce aljibtu shine imani da gunki ko imani da sihiri. Wa tagut, tagutu ko mun ce shine duk abin da zai sa ka ƙetare iyakar Ubangiji. Menene ake nufi da imani da jibti ko imani da tagut? Mun fahimci wannan a wannan babi. Hal huwa atiqadu qalbin aw huwa muwafaqatu ashabiha ma'a bughdiha wa ma'rifati butlaniha? Shin dacewa da abin a zuci shi ake nufi, ko kuma aikinka na zahiri ya dace da ayyukan masu imani da tsagutu tare da cewa a zuci kana ganin abin bai dace ba? Wanne ake nufi cikin biyan? Lalle za a ƙirga mutum ya yi imani da tsagutu in ya yarda da abin a zuci ko da bai aikata ba. Kai baka sihiri amma kana ganin yin sihiri ba komai, a daidai kake da mai sihiri. Kai baka wani aiki na sabo, kana ganin masu yi ko ba laifi suka ba, ƙyale su yi, daidai kake da wanda suka yi. Baka yarda da sihiri ba, baka yarda da bautar gumaka ba, amma kana ganin masu yi su ma a ba su dama su yi, daidai kake da tamfar kai ne kai da kanka. Yanzu kwata kwata baka fahimci ma'anar la ilaha illallah ba, kwata kwata baka fahimci musulunci ba. An fahimta ko? To dacewa da su a zuci, kana ganin dacewar abin da suke yi, wannan shine abin da ake nufi al-imani bil jibti wat tagut. Ko da kuwa kai baka je kai sujada ga gunki ba, mutane suna bautan kabari sai kake ganin daidai ne, kar a yi musu tsawa, wannan ai ba komai, daidai kake da kaje kai ibada fa suke fa, suna bauta kaburbura, kana ganin daidai ne. Dole sai ka yi inkarin abin a zuci, ka kuma inkari a harshe in kana da jarunta. In baka da jarunta ka yi shiru har ka samu jarunta. Amma dai ka ki abin a zuci, mafi ƙarancin darajar imani ka ki abin a zuci. Haka kuma dacewa da masu aikata saban a zahiri, to shi akwai lokacin da zai zamanto daidai wa daida kamar kai da su, akwai lokacin da zai zanto ba haka ba ne. Yanzu idan tilasta maka aka yi, ya zan hukuncin ka illa man ukriha kenan, tilasta ka aka yi. In ko ba haka ba to kuma zaka dace da su kenan. الخامسة مسألة تبير قولهم إن الكفار الذين يعرفون كفرهم أهدى سبيلا من المؤمنين. Yadda su masu imani da jibtar tagut suke cewa kafirai har ma sun fi mummune shiriwa, yadda Yahudu suke cewa wai kafiran Maka sun fi musulmai shirya, suka ce haula ya ahada min alladhina amanu sabila. To kamar yadda muka ce wani malamin biɗa ya fito fili ya ce har gara Kirista ma da yan izala, gara Kirista da Ahlus sunna. In ka tashi zaɓe gara ka kada ƙuri'an ka Kirista dan mushan mai cewa Allah uku ne, da kaddara ga wanda kada ƙuri'a ga wanda ya ce abi Allah abi manzon Allah.
Yanzu kaga maganar su ta daidaita malaman Yahudawa din can, ko bambanci babu. As-sadisatu, mas'ala ta shida, wa hiya al-maqsud bi tarjamati, ita ake nufi da kulla babi, anna hadha la budda an yujada fi hadhihi al-umma, lalle ba makawa sai an samu waɗansu cikin wannan al'umma suna shirka tare da da'awarsu ga musulunci, kama ta qarrara fi hadisi Abi Sa'id, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri fi jumu'in kasira, cikin al'umma masu yawa za a samu sun yi haka. Allah ya tsare mu. Annabi na faɗin wannan ba dan mutane su yi ba, sai dan mutane su nisanta, kamar yadda muka gabatar tun a farkon babi. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, tasrihuhu bi wuqu'iha, a'ani ibadat al-awthan fi hadhihi al-umma, yadda annabi ya fito karare ce cikin wannan al'umma za a samu wanda za su bauta gumaka ma, ya ce hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina, ko hatta ta'buda qaba'ilu min ummati al-awthana. Kaga karara annabi ya faɗa. As-saminatu, mas'ala ta takwas, al-ajabul ujab, babban abin mamaki, khuruju man yadda in nubuwa, a samu wanda zai fito yana da'awar annabta, mislul Mukhtar, kamar Mukhtar ibn Abi Ubaida as-Saqafi, wani mutum da ya fito a Yaman, ma'a takallumihi bi shahadatain, tare da cewa ya furta kalmar shahada, ya ce shi musulmi ne, wa tasrihihi bi annahu min hadhihi al-umma, gashi ya ce shi mabiyin annabi Muhammad ne, amma da ƙarshe ya da'awar annabta. Wa anna ar-rasul haqqun, ya yadda annabi gaskiya ne, wa anna al-qur'ana haqqun, ya yadda qur'ani gaskiya ne, wa fihi anna Muhammadan khatamun nabiyina, in ko ya yadda qur'ani gaskiya ne, a cikin qur'ani an ce annabi Muhammad shine khatamun nabiyyin. Wa ma'a hadha yusaddiqu fi hadha kullihi ma at-tadad al-wadih, yana gaskata duk abin da muka ambata tare da kuma yana kan kishiyar abin, shine da'awarsa ga annabta. Wa qad kharaja al-Mukhtar fi akhir asr as-sahabati, Mukhtar ya fito a daidai ƙarshen lokacin sahabbai ne, wa tabi'ahu fi amin kasiratun, aka samu al'umma da yawa waɗanda suka bi shi. Da farko ya yi da'awan shi barde ne mai kare mutuncin Ahlul Baiti, sai ya samu mabiya, da ya tara jama'a sai ya ce to ai shi ma kuma annabi ne. Yasa duk wanda yake so ya kawo bid'a cikin musulmai baya fitowa karar da tsiyarsa, sai ya fake da gidan annabta. Yanzu duk waliyai da ake na bogi kowa ta aka yi jikan annabi ne, ba haka ba ne ba? Ba wanda ya ce a wajen gidan annabi yake. Duk waliyan da ake, duk masu ɗariƙon nan, Kadiriya an ce jikan a Shehu Abdul Qadir jikan annabi ne, Tijani ma da yake a Morocco shi ma an ce jikan annabi ne, shikenan da kuma ne zo kwanan da shi ma sai ce jikan annabi ne, ba Indiya ya fito ce jikan annabi ne, Barbar ya fito ce jikan annabi ne, kowa fito bayan annabi kuma yana magana bilisan arabiyyin mubin, su kuma ba Laraba ba, haka kawai sun ce su ma dukkan su jika annabi ne. Haka kuma aka nuna wai wani abin nan, wai wani Zakzaki na Zaria, shi kuma aka ce wai wallahi shi ma yayi kama da annabi. Kaga duk wanda suka faɗa wannan wallahi sun zagi annabi. Yanzu annabi na da tsage a fuskar sa, haka kawai mutum na da zube, haka kawai a ce wai yayi kama da annabi. Annabin da yake raba atan, shi ba dogo ba shi ba gajere ba, farin balarabe, aknal qarni al-irnain, mutumin da yake da karan hanci sallallahu alaihi wa sallam. Ha kawai ku duba wani mutum waje ku ce wallahi wannan ya kama da, wai shi ma wai ya kama da annabi. Ha kawai duk wanda yake so ya tsaya sai ya fake da gidan annabta. Allah ya rufa mana asiri. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, al-bisharatu bi anna al-haqqa la yazulu bil kulliyya. Annabi ya yi bishara cewa ba yanda za a yi a nemi gaskiya a rasa gaba ɗaya, kama zalafi ma maza, kamar yadda da can ta taɓa kaucewa kafin zuwa musulunci, a yanzu fa ba a neman ta a rasa, sai fa in kiyama ta zo ne. Balla ta zalo alaihi ta'ifa, lalle a samu wata ta'ifa akan gaskiya, ɗaiɗaikun mutane akan gaskiya, cikin malamai ne, cikin 'yan sanda ne, ko 'yan siyasa, ko sojoji, ko 'yan jarida, sai an samu ɗaiɗaiku akan gaskiya, cikin teloli, cikin masu sana'o'i da leburori, ɗaiɗaikun mutane kan gaskiya. Al'ashirat, mas'ala ta 10, al'ayatul uzma, babbar aya, annahum ma'a qillatihim, su Ahlus sunna waɗanda suke kan tafarkin gaskiya ɗin nan tare da ƙarancin adadin su, la yadurruhum man khazalahum, wanda duk ya fito na fito da su ba zai cutar da su ba, wala man khalafahum, haka wanda ya saba musu, wanda ya ki taimakon su ba zai cutar da su komai ba, wanda ya saba musu ba zai cutar da su komai ba. Duk yan bid'a su taru a kansu ba komai, tamfar sun baiwa albasa ruwa ne, ba abin da zai faru, suna nan akan sunna ko ana dakawa a turmi. Taron yawa duk ba zai razanar da su ya gigitar da su ba, dan sun san cewa Ba a gane gaskiya ta hanyar yawan adadi, ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilin shari'a. Qala Allahu qala Rasulullahi. Duk wanda aqidarsa da maganganunsa suka dace da qala Allahu qala Rasulullahi shine akan gaskiya, ko shi ɗaya ne. Duk wanda maganganunsa suka saba ma Qur'ani, suka saba ma hadisi, ko sun kai adadin gashin tinkiya dan yawa, to su ne akan ƙarya. In ba tsoro ba a gwada dalili dalili mana, ba cewa aka yi aka haɗa dantse da dantse ba, a haɗa ƙarfi da ƙarfi ba, a haɗa aya da aya da hadisi da hadisi. A lokacin nan za a gane wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Dole a gane ɗaya wa yake kan gaskiya, wa yake kan fata. Duk wanda taryan taryan ga aya ga hadisi ga maganan sahabi wani ga maganan tabi'i wani ga maganan Imam Malik ga Shafi'i, magana ta kare. Duk wanda ya tata'atu'i ya kai ya komo ya buga misalai ya ba da labaran da da na yanzu, ba aya ba hadisi, sai jama'a su gane kawai. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan aya wa qalat al yahud yadullahi maghlulatun ghullat aydihim, wannan da ranar tafsiri ya kamata. Abinda ayar take nufi a gurguje, wato yahudu ne suka ce yadullahi maghlula, suka ce wai hannun Allah wato kamar a makale yake. Idan an ce maghlula abin da aka ɗaure shi a wuya, to Laraba sukan faɗi haka ya zanto ma'anar da suke nufi shine rowa. Dan mutumin da hannunsa ke ɗaure a wuyansa ina zai sake hannu har ya iya bayar da wani abu. To yahudu suna nufin ma'ana Ubangiji ta'ala marowaci ne. Wannan shine rashin kunya da fitsara ta yahudu kenan, har su jingina ma Allah ta waya shine rowa. Sai Allah ce gullat aidihim. To wannan gullat aidihim malamai na masa fassara guda biyu. Waɗansu suka ce du'a'un ne alaihim, kamar addu'a ne ake musu, Allah ya mayar da hannunsa ya zanto a ɗaure, a yi musu mari da shi. To wannan kuma zai zanto ranar tashin kiyama kenan, ranar da za a gane masu laifi ta fuskar su, yurafal mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, a ɗaure su a jefa cikin wuta. Ko ya zanto gullat aidihim labari ayar take bayarwa, su ne marowata su yahudu, tunda ababen da Allah ya wajabta musu na wajibi a cikin dukiyoyinsu ba sa fitarwa, abin da Allah ya haramta musu na cewa kar su zake masa kuma suke zake masa. Wallu inu bima qalu, Allah an ce su saboda abin da suka faɗa ɗin nan na jingina aibu zuwa ga Allah. Sai Allah ce bal yadahu mabsutatani, nan raddi kenan akan su. Hannayen Ubangiji ta'ala guda biyu mabsutatani, a shimfiɗe suke ba a ɗaure suke ba. Yunfiqu kaifa yasha, Ubangiji na cesuwa irin yadda ya so, ya ba wanda ya ga dama a ko yaushe a kowane lokaci, ba wanda baya cikin ni'imar Ubangiji. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyana kufra zuwa ƙarshen aya. A takasir yana nuna yadullahi maghlula suna jingina ma Allah aibi, Allah kuma ya mayar musu da martani. Nan aibi biyu suka jingina ma Allah. Farko suka jingina cewa hannu ɗaya gare shi dan sun ce yadullahi, kuma hannu ɗayan kuma suka nuna marowaci ne hannun, suka ce maghlula. To sai Allah mayar da martani duka ga mas'alolin guda biyu, cewa hannu ɗaya ne ce bal yadahu, hannaye guda biyu kenan ba ɗaya ba. Sannan maganar magalula ba haka ba ne, sai ce mabsuta sani yunfiqu kaifa yasha, ya raddi kan mas'alolin. Da haka dai ayar tana nuna Ubangiji ta'ala na da hannaye guda biyu da suka dace da shi, wanda ba su yi kama da hannun kowa ba, don dukkan siffofin Allah laisa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir, ba su yi kama da na kowa ba. Wannan kuma ya ce menene fassaran hazwal quzzati wal quzza? Wannan a tafsirin bayan mun fassara mun ce al quzza shine kunnan abin nan din bashi ko na dama da na hagu, kowanne wannan quzza ne wannan quzza ne, za ka ga suna daidai da juna. To annabi na buga misali ne, waɗansu daga cikin al'ummar su za su yi koyi da yahudu da nasara daidai wa daida yadda kunnan mashi guda biyu suke daidai wa daida da juna, shine hazwal quzzati bil quzza. Wannan yake cewa mai ingancin mutumin da abincinsa da abin shansa duk ya zanto haramun, ibadarsa wai ta inganta idan ya ibada? Ibadarsa ta inganta. Cin haram baya rusa ibadarsa, sai dai yana barazana ga hasaran ladan ita wannan ibada din, kamar da dalilai na shari'a suke nunawa. Abinda zai iya halarowa yanzu misali kamar a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan al-muflis, hadisin Abu Huraira.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muflis, wato mai hasara cikin al'ummar Annabi Muhammad, wanda za a yi masa wawasan dukiyarsa, shine mutumin da zai tashi ranar tashin kiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, duk sun yi daidai, sai dai ya zubar da jinin wane, ya cuci wane, ya cinye dukiyar wane, ya zagi wane. To sai a rinka ɗaukar ladan ibadojin ana ba waɗancan mutane, har sai gaba ɗaya ladan ya ƙare kuma bai gama biyan bashi ba na mutane da ya zalunta. Ƙarshe sai a ce to a ɗauko zunubansu sai kuma shi a loda masa kuma a jefa shi wuta. To kaga ibadar ta yi kenan, duk da cewa gashi shata mahaza, safaka dama haza, wa akala mala haza, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ci dukiyar wane, ya ci jinin, ya zubar da jinin wane, ya kashe wane, ya yi kaza da wane, amma dukkan sa wannan bai rushe masa ibada ba, dan gashi za a ɗauki ladan a bayar. An fahimta ko? Eh? Wanne? Eh, wancan ai yana maganan addu'a ne. Wancan kuma ai ba ba za a karɓi ibadarsa ba. Ana maganar idan ibada ta shafi dukiyar ne za a yi da dukiya, sai kai da dukiya ta haramcin Allah ya karɓa, to shine wannan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kuma ƙarshe can ana maganan karɓan addu'a ne ba karɓan ibadarsa ba.
Kuma wannan mutumin daga baya ana iya sa shi aljanna kamar da aka tabbatar mana cewa
In ya mutu da tauhidi za a iya sashi aljanna, domin duk wanda ya mutu da tauhidi ba zai dawo cikin wuta ba, za a jefa shi cikin wuta, haka hadisin annabi ya faɗa. A yi masa azaba gurgudan laifinsa, daga ƙarshe a shirye shi a kai shi aljanna.
Ayyukan su a raba mutane malam.
Ayyukansa na ibada, na sallah da azumi, ya faɗa na tauhidi. To na tauhidi yana nan gefe guda. Muhimmancin tauhidi kenan ya tsamar da shi daga cikin wuta. Matuƙar ba shirka ba zai dawoma cikin wuta ba, mai shirka ne yake dawoma cikin wuta, amma duk wanda ba shirka ba baya dawoma cikin wuta. Yanzu annabi ya faɗi ladan sa na azumi da waye da za a ɗauke a ba mutane, amma ce ladan tauhidin sa fa za a ɗauke gaba ɗaya? Bai magana sa ba. Wanda ba inda za a yi waɗancan ya samu lada akai sai in yana tauhidi. Amma sai annabi ya shiru game da tauhidi, saboda shi daurin sa zai zo shine idan an jefa shi wuta saboda zunubansa, tauhidin ya yi masa gudunmawa wajen hana shi dawoma cikin wuta. Ka fahimta ko? Wato ina ƙara magiya dan Allah, idan mutum zai rubuto aya bai santa ba, dan Allah ya buɗe Qur'ani ya rubuta. Daga yau kuma duk wanda ya rubuto ayan Qur'ani da kuskure, uqubarsa shine ba zan ansa masa tambayarsa ba, ko na sani. Yanzu wannan aya ce kawo, ya ce nuridu bayan hazil aya, muna son bayanin wannan aya. Lan yakunillahu liyaj'ala alladhina kafaru alal mu'minina sabila. Yanzu in na baka Qur'ani, ko da na tara ma kuɗin Najeriya gaba ɗaya in ce ka kawo ayar, kai ko gafara aka ce za a yi maka kawo ayar, wallahi ba za ka iya kawo ba. Babu wannan ayar gaba ɗaya a Qur'ani. Na faɗa wannan magana na sake maimaitawa. Qur'ani ba abun wasa ba ne fa. Yanzu hadisin annabi in baka iya shi ba, baka iya kawo larabcinsa ba, ya kamata in ka rubuto ka ce fi ma'anar hadis, ya zanto mu fahimci larabcinka ne ka kukkulla, ba magana ba annabi ka jingina ba. To balantana aya. Yanzu wannan duk cikin Qur'ani daga Bakara har zuwa Nasi babu inda wannan aya take. Aya ce daga wurin ka kai kadai. Sai dai da ka shishire wannan larabcin naka sai na fahimci kila ayar da kake nufi ita ce ayar cikin suratul Nisa'i da Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kai ko ba haka kace ba. Can Allah ta walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, kai kuma kace lan yakunillahu. Kaga lan ka kawo kuma kace yakun, ka saba wa larabci gaba ɗaya ma. Domin idan ka kawo lan da sai ka ce yakuna, saboda lan tana shiga cikin fi'ilin mudari ta sashi zanto mansubi, kai sai ka sa ta shiga ta sa fi'ilin mudari ya zanto majzumi. Haba haba da Allah da gudu. Wancan ayar da ya walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah ba zai dora, ba zai taɓa bayar da tafarki ba, wato Allah ba zai taɓa dora kafirai akan mummunai ba. Haka ayar ta ce. Abinda kake so ka ce ta ci karo da wannan hadisin wanda ba cin karo da juna. Wancan am ne, wannan kuma khas. Annabi ya nuna yan al'umma sun yi sako za ta faru, kuma a tarihi abin ya faru, ya za ka yi da shi? A tarihi din Allah ya tsora kafirai akan wa? To saka ce Ubangiji ta Allah bai daidai ba.
Yanzu ga gajeren misali a garinka, a Tafawa Balewa, Ubangiji ta Allah ɗauki kafar ya ɗora kan 'yan uwan mummunai. Ya faru ko bai faru ba? A Zangon Kataf haka. Ga a Falastin nan kullum kana jin labari Yahuda suna kashe 'yan uwanmu. To ya faru ko bai faru ba? To ya ci karo da ayar kenan, Ubangiji ya faɗa abu wanda bai tabbata ba. Sai dai kai ka fahimci ayar ba a haka ba. Cewa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, a ɗauki musu kafiran duniya gaba ɗaya a ɗora su akan dukkan musulman duniya gaba ɗaya, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kuma mun riga mun faɗa ko da cikin karatu. Amma baya hana musulmai a wani ɓangaren su sha wahala, musulman wani wurin kuma suna nan da yanci, wannan wahala ba ta shafe su ba. Kuma muka ce ko su musulman duniya in suka haɗu suna yaƙar junansu, matuƙar kisan kai zai riƙa faruwa tsakanin junansu, to kuma sai Allah ya ɗora kafaran, kamar yadda addu'ar annabin ta nuna a nan gurin. Ku zama shaida, duk wanda ya rubuto aya nan gaba irin wannan tsarin, to ba za mu ansa masa fatawarsa ba. Tambayar ƙarshe, wannan yake cewa wai 'yan Taliban da suke Afghanistan muna ta jin labaransu a kafofin watsa labarai, menene gaskiyar al'amarinsu? Kaga gaskiyar al'amarinsu a wannan zaman ba zai yiwu ba. A fayyace maka abin da ya shafe su a wannan zaman ba zai yiwu ba. Amma asalinsu dai matasa ne. Ka san an fara jihadin Afghanistan ƙungiyoyi ne guda bakwai, manyan ƙungiyoyi na malamai guda bakwai. A cikinsu akwai Ahlus sunna, akwai sufaye, akwai dukkan su dai musulmai ne. Shi abu su samu ƙungiya mai zaman kanta ba, babu shi a cikinsu. Su samu ƙungiya mai zaman kanta da sunan jihadi, yau ina suka yi imani da jihadin ma tukuna? Babu shi. Duk wannan abin da aka yi ba ɗan shi'a a ciki. Gaba ɗaya shi'a kauracewa abin suka yi, suka kaurace gefe guda. Sai da aka kori gwamnatin Najib sannan suka dawo suna son a ba su kujera a majalisa, a bagas ba su yi yaƙi ba. In za ka san sharrin shi'a kenan. To wannan ƙungiyoyi guda bakwai sai ya kasance dukkan su ba a ga maciji da juna. Ƙungiyar Mujaddadi da ta Rabbani da ta Hekmatyar da ta Jamilur Rahman, Allah ji kansa da gafara, wanda yake shine mai jagorantar ƙungiyar Jama'atu Al-Hadis, da ta Sayyaf Abdurrabbur Rasul, haka dai ƙungiyoyi ne guda bakwai. Lokacin da suke yaƙi da juna ɗin akwai ɗan taimakekeniya tsakaninsu da juna. A lokacin da suke yaƙar wato wancan gwamnatin akwai taimakekeniya tsakaninsu da juna, wato suna tsara kansu, ko ku bi nan mu bi nan, ko ku bi ta can garin mu bi ta nan gurin. Duk garin da aka kama, duk ƙungiyar da ta kama gari ita take mallakar garin. In wancan ƙungiyar ita kama ta kama wani gari ta mallaki garin, kaga saɓani a tsakaninsu kenan. Lokacin da aka zo aka kama Kabul sai sabanin ya fito fili. Da can ba a kama capital din ƙasar ba, sabanin bai fito fili ba. Amma ana kama Kabul sai saɓani ya fito fili, waye zai shugabanci gwamnati? Sannan tubabban gwamnatin shugaba Najib da suka ce yanzu sun dawo, shin a yadda a shigar da su cikin musulmai gaba ɗaya, cikin sojojin musulmai ko kuwa? To waye zai kafa gwamnati? Idan aka ce ga shugaba, kaga dukkan sauran waɗancan ƙungiyoyi, kowace ƙungiya tana da sojojinta na yaƙi da makamansu a hannunsu, dole su sallama a kafa rundunar soja ta ƙasa. To a nan kuma kowace ƙungiya take ganin ta yi jihadi, ya za a yi tabar gwamnati gawa ne? Sai suka manta cewa jihadi dan Allah ake ba dan mulki ba. To wajen rabon mukamai sai aka fara samun saɓani a tsakani. Wajen a shigo da shugaba Rustum, wanda ke shine shugaban sojojin Najib kafin a kori Najib, cikin wannan gwamnati ta musulunci kuka da shigo da ita, nan ba aka shiga saɓani. Waɗansu sun ce a shigo da su, waɗansu suka shigo da su, suka fara yakar juna. Da aka yi ta yakar juna tsakanin waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi, sai su waɗannan samari suka fito, su kuma suna da wakilci daga dukkan ƙungiyoyin, suka ce mu yaƙe su su duka mu kafa gwamnatinmu, tunda sun ki haɗa kai. Kaji inda abin ya fito. Yan Taliban kenan, matasa ne yan zafin kai, suna da jarintar yaƙi amma ba su da siyasar duniya. Matsalar su kenan. Su kuma waɗancan tsofaffin akwai waɗanda sun kware da siyasar duniya sosai da sosai, amma son zuciya ya shiga cikin al'amuransu. Irin su Sayyaf, kaga babban malami ne, yayi masters a Jami'atul Azhar. Amma irin su Hekmatyar, kaga shi dan jami'a ne, yana karanta engineering, shekara ta biyu ma aka kore shi daga jami'ar. Amma tun da ya kafa rundunar soja mai ƙarfi sai zanto yana da tsiya, kuma gashi da taurin kai. In kowanne za ka yi magana a kansu kana ta cewa a kansa. A taƙaice dai wannan saɓanin na waɗancan shi ya fito da Taliban akan su rushe sauran gaba ɗaya su suka ko. To kaga dole a cikin sa akwai masu kyakkyawar zuciya, kuma akwai masu mummunar zuciya, akwai masu ilimi, akwai jahilai, shi yasa dole a samu tangarda. Akwai wanda sun san siyasar duniya, akwai wanda ba sani ba, akwai wanda turawa na iya amfani da su, akwai kaza, dole a samu tangarda.
Yasa ruhin abu dole ilimi yayi jagoranci da kuma gogewa da rayuwa. Har kawai dan jini na gudana a jikinka, wannan ba zai sa ka ci nasara ba. Sai a amfani da jinin jikinka din a karya ka. To abin da yawancin su ba su ganewa kenan. Sai dai duk da haka a halin yanzu a gwabzawar da suke da waɗancan sojojin Shah Mas'ud da sauransu, su waɗancan sauran abin da din, su waɗannan sun fi alamar suna kan gaskiya, su 'yan Taliban sama da waɗancan. Sun fi alamar sun fi kusa da gaskiya sama da waɗancan. A yanzu haka ban ce a cikin su ba kuskure ba, akwai kurakurai da dama wanda ba lokacin sa ba ne ba bayanin sa, amma dai sun fi dama dama na alamar gaskiya sama da waɗancan. An fahimta ku? To ita kuma su kuma sojoji, su kuma turawan yamma kowanne na da manufa a wajen. Yanzu ita Amerika tana son 'yan Taliban ba don komai ba, saboda 'yan Taliban wato ka iya ce musu ahalus sunna ne, da ma'anar ahalus sunna wanda bai yarda da shi'anci ba. Saboda haka kafuwar gwamnatinsu a wurin, ita Amerika za ta iya amfani da su don musguna ma Iran. Su kuma waɗancan suna tare da Iran ne, don haka Iran tana taimakawa waɗancan da suke yakar Taliban. Dan idan kuna jin labarai kun ji Iran ta fara kawo sojojinta kan iyaka, dan ta ga an karya waɗanda suke taimakon su. Ita kuma Iran abin da suke so, idan ta mallaki wannan Afghanistan ya kasance ta shimfiɗa shi an ci a wajen, ba abin da ya rage sai ta haɗe da Tajikistan wanda dama tana cikin tsofaffin jamhuriyoyi da ke cikin Rasha. Daga nan ta nausa ta tafi har Azerbaijan inda dama take da rinjayen yan shi'a a wajen. Sai ta kafa abin da take kira daular shi'atul uzma, babbar daular shi'anci ta duniya. Saboda haka ita Iran tana yi da aƙida ta shi'anci ne, su kuma Amerika suna yi da aƙida ta siyasa ta tattalin arziki. Suna son su taimaka Taliban dan saboda su musguna wa Iran, ba wai dan Iran na shi'anci ba, dan Iran ba ta bin manufofin Amerika. Wannan wani abu ne kuma daban ƙarƙashin ƙasa. Tana jin tsoron in ta ƙarfafi in Taliban kuma da yawa kuma za su yi ƙarfi. Saboda haka Amerika tana cikin wani abin nan matsala da sauransu. Ta rasa yadda za ta yi da abin. Kuma ga wani abu da ya kunno kai yake ba Amerika haushi, ta rasa yadda za ta yi da shi. Shine idan ta ƙyale 'yan Taliban akwai kyakkyawar alaka tsakaninsu da gwamnatin Pakistan. Ka fahimta ko? Watan wata rana kila su haɗe. In aka haɗe dama akwai iyaka, idan aka rushe iyakar aka ce daular ta zama ɗaya, to an sake samun wata daula mai ƙarfi wadda kuma gashi ta fara kera makamin nukiliya. Wannan barazana ne ga India, barazana ne ga America, barazana ne ga dukkan duniyar Turai. Ba ta son wannan. Saboda haka tana son ta taimaka musu don ta raba su da Pakistan, ha kuma don ta musguna ma Iran. Ba wai dan kawai tana son 'yan Taliban ba. America kenan. Allah ya tsare mu. Wannan sai wani lokaci kuma in sharhi ya shafi wannan. Assalamu alaikum.